Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai jama'an Arewa, ina ne za mu sa kanmu? Muna cikin bala'i sosai. Muna cikin bala'in da ba mu taɓa gani ba a rayuwa. Nan da kuke gani wasu ɓarayi ne, 'yan ta'adda, ƙazaman 'yan ta'adda waɗanda suka haddabi garuruwa a yankin arewacin Najeriya. Duk inda kuka ji da an yi kashe-kashe a wuri kaza, an yi kidnapping, wa'innan da kuke gani hotonsu da nake nuna muku. Nan wani kuɗin fansa ne wanda aka kai a ta jihar Bauchi, inda suka yi kidnapping ɗin wasu mata da yaranta. An kai musu kuɗaɗen fansan, suka ɗauɗauki hotuna, sannan kuma bayan haka ba su saki matan ba. Suka saki iya yarinyar 'yar kamar ƙarama, sannan kuma sakanta kamun sake ta sai da suka ma yarinya fyaɗe, abun takaici, abun haushi. Sannan kuma suka riƙe uwar yarinyar. Haka dai suka riƙe matan nan suka yi ta mata wulakanci, duka. Sauran matayen da ba kawo kuɗin fansan su ba kuwa sai dukansu ake ta yi, an ciccire musu hijabi ana ta dukansu. Sannan shekaran jiya sun yi wani babban ɓarna a ta yankin Digare ta can yankin Bauchi, inda asalin tushen rikicin ya faru ne daga sulhun da aka ce za a yi da su. Wallahi mutanen nan ƙarfin da suke tattare da shi da makamai sun fi ƙarfin yadda mutum yake tunani. Saboda ɓarnan da suka yi a ta jihar Digare wato Gwana, sun zo sun farma mutane da harbe-harbe a harbe-harbe, inda suka yi clashing da jami'an tsaron sojoji har suka kashe soja kusan biyu. Sannan kuma 'yan bakan cikin garin su ma sun yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen kai farmaki har inda suka kashe 'yan ta'addan nan guda biyar. Sannan kuma aka kame guda biyu. To wa'innan guda biyun da aka kame sai aka kai su ofis, aka je ana bincikan su, an je an kama su dai an kai su ofis ɗin 'yan baka. So abin da ya faru shine bayan an kama wa'innan 'yan uwan 'yan ta'addan can wanda aka kama su lokacin da suke cikin wannan hayaniyan masifa da faɗan. Bayan an kama wa'innan 'yan ta'adda guda biyu wanda ake so a bincike su saboda su faɗi inda suke ɓoɓɓoye da inda sauran 'yan uwansu suke. To a wannan daren dai wani mummunan al'amari ya faru a cikin wannan daren, inda mutanen cikin garin ba wa'inda suka kwana gida, mutane gudun hijira. Saboda a wannan daren sun kawo farmaki sosai sosai. Manya-manyan bindigogi ga wasu manyan motoci yadda kuka san sojoji ne suka shigo cikin gari. Saboda wasu manya-manyan motoci suke da shi irin na sojoji, ga bindigogi kam ba mu taɓa ganin irin wannan bindigogin a hannun jami'an tsaronmu ba. Amma da irin wa'innan bindigan suka shigo, suka aikata ɓarna yadda ransu yake so. Suke ta harbe-harbe, aka yi ta harbe-harbe, aka je police station ana harbi. Jami'an tsaro su ma ta kansu suke don babu wanda ya tsaya. A inda yara ƙanana da manya, matan aure sai guduwa suke don tsiratar da ransu. Yanzu haka cikin garin Gwana babu maganar shiga, babu maganar fita saboda a cikin ɗarɗar ake zama cikin garin. Mutane da dama sun tsere zuwa wasu wurare daban inda sun je sun ɓaɓɓoye can. Su kuma suka ce in dai ba sako musu 'yan uwansu guda biyun nan ba, kullum sai sun kawo hari a cikin wannan garin. Yayin da gwamnan Bauchi aka jido sojoji a cikin garin, ko ta ina an cika sojoji da jami'an tsaro da jami'an sa-kai a cikin gari. Amma still abubuwan yana ƙara ɓaciwa saboda su ma sun ce babban shiri suke saboda sai sun tunkari jami'an tsaro. Dama burinsu jami'an tsaron ne su kashe jami'an tsaro, su ɗebe bindigoginsu da sauran kakin nasu. Yanzu haka a wurin wannan farmakin da suka kawo an kashe wasu mataye sun kai guda biyar a cikin garin Gwana, inda yara ƙanana ma akwai sauransu a ciki waɗanda suka rasa ransu, sauran kuma a wurin gudun tsere da rayuwansu. Abun da ya yi muni sosai, abun ya fi ƙarfin tunanin mutum. Ko ta ina ka shiga al'amarin rashin tsaro ya cancaɓe, ya rincaɓe ta yadda mutum yake tunani. Waɗannan da kuke kallon hotonsu, hotunan sauran tsinannun ne waɗanda sun ƙware a iya kidnapping da ka ga bakin mutum ma ka kalli bakinsu ka ga bakin 'yan kidnapping, 'yan ta'adda waɗanda ba su da imani. Saboda rashin imani ne irin waɗannan mutane suke haddabe kowane yanki. A cikin watan azumi ne, watan alfarma, watan albarka, amma mutanen nan lokacin da mutane suke buɗe baki ana shan ruwa.
Mutanen nan haka suka shiga wani gari ma kwanakin baya a Zamfara, inda suka yi sanadiyar mutane sama da 30, suka kashe mutane sama da 30 musulmai kuma suna cikin ibada. Amma wa'innan tsinannu dabbobin wa'inda Allah ya ce su aka suka shiga suka kashe mana musulmi kusan 30 da wani abu. Kai, gaskiya gwamnatin Najeriya sai ta gyara da gaske, saboda wannan ɓarayin ba wai tafiya haka suke ba, suna da ubannin gida gaskiyan. Wa'innan ba aikin ubannin gida ba haka kawai kan a ina suke samo manyan bindigogi haka? Abun tambayan, ga manyan bindigogi, ga kuɗaɗe da mashinan da suke samu bayan kidnapping da suke na talakawa waɗanda ba su ci ba, ba su gani ba. Ana kashe mutu a arewa, ba abun da manyan shugabanninmu suka yi mana. Wane canji aka kawo a cikin tsarin tsaro na Najeriya? Babu komai. Kullum ɗan arewa cikin kuka yake, kullum 'yan arewa kashe mu ake kamar dabbobi, kisan kiyashi ake mana. A tare mu a masallaci, a yanka mu, a sa mana bam, a ƙona mu. Duk kalan kisan da ka san dai ana a duniya ana ma ɗan arewa. Me yasa ta can gefen 'yan kudu sun tashi sun tsaya sun inganta tsaro a cikin ƙasarsu, amma mu kuma cikin arewa kullum cikin tashin hankali muke? Duk wani masifa da ka sani a duniyar Najeriya nan a arewa ke jefo shi. Duk wani abu wanda ya shafi ta'addanci arewa, maganan Boko Haram arewa, 'yan ISWAP arewa, haba su Bello Turji, Lakurawa, duka an jefo mana masifa da bala'i a yankin arewa. Ina za mu sa kanmu? Ina za mu sa ranmu? Wa'innan mutane ba su da imani, ba su da imani ko na kaɗan. Wa'innan masu kidnapping ɗin da masu sace mutane su kashe mutane a banza, mutum bai ci ba bai gani ba, bai san hawa ba bai san sauka ba. Wa'innan mutane ba su da ko imani na minti kaɗan. Kuma a sunan musulmai suna ɓata sunan musulunci, suna ɓata sunan musulunci. Shi sa sai ga duniya sun ɗauki musulmi a matsayin 'yan ta'adda. Bayan kuma aikata munanan halayen da mutanen nan suke da kisan kiyashin da suke ma 'yan uwa musulmi. Ina ɗan arewa zai sa kanshi? Kullum magana ɗaya, kullum magana ɗaya, an ƙi a yi canji ko ɗaya a arewa. Daga maganar siyasa kawai manyanmu suka sa gabansu, ba su damu da rayuwar talakan arewa ba, ba su damu da rayuwar matayen da ake kakkashe mazajensu ba. Ina za su sa kansu? Ina za su sa ransu? Ga yara ƙanana an bar su da yara. Gwamnatin Najeriya sai ta tsaya da ƙarfi wajen magance rashin tsaro a Najeriya, saboda ana shan fama, ana shan wahala. Ya ɗan adam zai yi da ransa, musamman ma ɗan arewa? Wane irin kisan gilla ne ɗan arewa bai gani ba? A kashe, a yanka, a kama mahaifi, a kama uwa, a je a yanka su, a nemi kuɗin fansa. Uban da yake neman naira 5, 10 saboda na sayan magi, a zo a kama shi, a je a jira kuɗin fansa. Wa zai kawo kuɗi? Babu. A yanka mutum a kashe shi. Wannan wane irin jahilcin rayuwa ce? Wannan wane irin masifaffiyar rayuwa ce 'yan arewa suke ciki? Ya Allah, ka kawo mana sauƙi, ka kawo mana sauƙin komai a arewacin Najeriya, sauƙin rayuwa. Ka kawo mana shugabanni wanda za su ji tausayin 'yan arewa. Ya Allah, ka ji tausayin mu, ka kawo mana sauƙin komai al'amuran da suke faruwa a arewa. Ka kawar mana da mugayen mutanen nan 'yan ta'adda.